Sanadinki ne Ramatu na zama ɗan da ba mai tsara. Ban aure ki ba Ramatu, ba za ni kyara kowa ya so ki ba. Ni ban saba da soyayya ba, sa'i guda na fada cikinta. Sa'in da na ido bi da Ramatu da hankali ya koma gurinta. Gaba ɗaya ta sace tunanina a ko'ina yawan ambatanta. Idan ta zo wucewa makaranta na kan tashi ina bin bayanta. Amma na kasa ce mata ko fannin shekara guda kan in firta. Domin yawan ganinta a koyaushe na gane duka lolin kayanta. Na gane adadi na ƙawayenta, kan wata faɗi mama na santa. A iya bincike na wanda na yi bata da saurayi da talamunta. Na ga saurayi na matsa mata da daddare na kai masa bakunta. Na lallaba na mai mugun sara a wuya koko fuskar na bata. Na kashe 'yan samari ba adadi saboda Ramatu na sun bita. Ana ta binciken wanda ke kisa ba wanda ya zaton ni ke yinta. Domin koyaushe aiki na lazimi sallah kowace ni kan kirata. Bara na kuma labarin Ramatu ku jiya muka kaya ni da ita. Mun kwashe shekara 2 a lalace na kasa bayyana mata hajata. Rannan na tashi na bi ƙirji na yi kwalliya na ce zan ji gunta. Na nufi can gidansu da ƙarfi na murna ko zuciya fal cikinta. Ina isa cikin unguwarsu sai na ga taron mutane cikinta. Ban tambaya.
Malam, lafiya?
Da kana son lafiya da baka tambaya ba. Me ya haɗa ka da waccan yarinyar?
Wace yarinya kenan?
Waccan yarinyar Ramatu, me ya haɗa ka da ita?
Daman wai sunanta kenan?
Oh, baka ma sani ba kenan.
Eh, sai yanzu da ka faɗa. Kullum dai ina ganin ta tana wucewa a gurin da nake aiki. Kuma kullum ta wuce ina jin wani abu a cikin zuciyata.
To ka sani cewa da kalma ɗaya za ka iya ɓata rayuwarka, haka zalika da kalma ɗaya za ka iya gyara rayuwarka.
Ban fahimce ka ba, me kake nufi?
Za ka fahimta, ka sani cewa idan kai yunƙurin furta kalmar da kake son furtawa, komai zai iya faruwa a kan Ramatu. Ka sani cewa, ka sani wannan ita ce kalmar ka ta ƙarshe da za ka sake furtawa a kan Ramatu.
To ka yi haƙuri.
Don haka ka kiyaye.
President kansila. Ba da zaɓen na zuwa ba. Zai zo ya same ni.
Kai ta kansila ma kake. Ka gani nan? Wallahi kanwarsa ma nake so.
Don haka ne ai sai ka je baka mu gani.
Ka ma tuna mu. Yar kawai Shaibu nake so.
Sake mun irin wannan.
Da na tana sakan wanka. Kai baka sakan wanka kan yaran wasu ne.
Sake!
Gaskiya yawa ne, bai kamata a tsakaninmu a dinga samun irin wannan sa'in san ba ba kyau.
Wannan ƙaramin ƙwaron, ka sani cewa akan ƙanwata ba abin da ba zan aikata ba.
Kai da an kore ka gidan kuma? Kai na suka ta kawo me?
Ka sani cewa ko da ina gidanmu ko ba na nan, ina son ƙanwata kuma ina da iko a kanta. Don haka ka kiyaye ne maka shamaki da ita, idan ba haka ba kuma tabbas zan ɗau mataki.
Ban da da wannan yarinya sai na aure ta.
Ka kiyaye.
Gaskiya ne, ya kamata mu san me yake gaban mu, ba irin wannan ba.
Kai, kar ku yi ta kure na wani hankali. Ku bar mu mu ji da abin da yake damu. Kuna ji ko?
Yawwa.
Rama.
Na'am.
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Amma ni fa sauri nake malam, zan
Kawai in kin je gida ki ce ina gaida iyayenki. Kin juya za ki tafi baki tambayi wanda yake gaida iyayen naki ba.
Ni dai ina ganin ka amma ban san ka ba.
Kina ji, in kin je ki ce mabiyinki ne yake gaida su.
Mabiyina?
Za ki ji magana wata iri amma ki kwantar da hankalinki. A hankali za ki fahimci abin da nake nufi.
Yau dai na ji wannan maganar, amma in Allah ya yarda zan tambayi fassararta.
Kar ki damu, babu barazana, babu shamaki a tsakanina da ke.
Ba barazana, kuma ba shamaki a tsakaninmu.
Sai an jima.
Gaskiya na yi mamakin jin wannan maganar daga bakin ka, Sa'id.
Ni ma gaskiya na yi mamakin wannan halin da na shiga, Aminu.
Amma da a sani na kai kake ƙaryata soyayya. Kai kake ƙaryata soyayya, kake cewa soyayya ba gaskiya ba ne. Amma na yi mamakin yadda aka yi yau ka tsinci kanka a cikin wannan halin.
Haka ne. Wannan wani muƙaddari ne daga Ubangiji. Sanin kanka ne babu abin da nake so kamar gurin aikina. Amma ga shi yanzu Allah ya jarabce ni da son Ramatu.
Ni ba ma wannan ba. A gaskiya soyayyarka da Ramatu akwai matsala.
Ni ma ka san ina da matsala. Idan ina son abu, nakan sa kowanne irin ƙarfi ne nawa na ga na mallaki abun. Kuma gaskiya ni ba zan iya rabuwa da Ramatu ba, saboda Ramatu ta wuce.
Allah ya rufa asiri, amma abin da nake gudu, ba na son wani abu ya faru da kai abokina. Ba na son ka samu wata matsala gaskiya.
Babu wata matsala da zan shiga in dai akan Ramatu ne. Ni na gaya maka kawai ka kwantar da hankalinka.
Allah ya sa, amma wai shin ka san ma waye yayan yarinyar nan?
Ko na san yayanta ko ban san shi ba, ni dai ina son Ramatu. Kuma babu wanda ya isa ya raba ni da ita.
Shikenan. Allah ya kyauta. Allah ya rufa asiri.
Aminu, abin da nake so da kai ƙarfin gwiwa za ka ƙarfafa min. Kar ka sace min gwiwa. Saboda na riga na faɗa kuma ni ba zan iya fitowa ba gaskiya. Ramatu ina son ta kuma ba zan daina son ta ba. Don haka na barka lafiya.
Sa'id, ina mamaki. Na rasa gane me yasa ka kasa gane abin da ni nake tunani a kai. Amma ba komai, amma fatan alkhairi.
Kun tabbata lokacin da kuka zo nan ba ku ga kowa ba? Isa lokacin da muka zo ba kowa. To ina so da Allah ku sake zazzaga wannan wurin. Ku dudduba ku gani ko za a samu wani exhibit. Da Za mu yi amfani da shi wurin mun gano wanda ya aikata abin ko?
Ba da ba. Zan tabbatar cewa na samu wani exhibit a kan wannan sa.
That's good. Ha. Amma wanda ya kisan nan ba shi da mutunci ko ba shi da imani.
Haka ne sir.
Ka sari ɗan adam haka sai ka ce dabba. Mutane ba su da kirki. Hello? Yawwa. To da Allah ku yi ƙoƙari yanzu yanzu ku zo da ambulance. Eh, ku gangaro nan bayan gari. Eh, daidai bayan gada ba? Exactly, yawwa. Da Allah ku zo yanzu, da Allah make it snap. Yawwa.
Muna da suspect a ƙasa?
Ranka daɗe, kamar yadda ka sani ne, na yi iya bakin ƙoƙari kuma ina dab da in kai gacin wannan case. Sai dai unfortunately har yanzu babu wani suspect.
To abin da nake buƙata gare ka shi iya ƙoƙarin ku tabbatar da binciken mu an samu wani abu concrete da zan je nima in nuna wa CP. Ka ji ko?
Ƙwarai da gaske sir. Na gode da wannan dama da ka bani.
Ka bani mamaki, Sha'ibu. Yanzu menene amfanin wannan?
Ya kamata ka sani a harkan da ba ana haka. Amma ya kamata mu dinga lura, bai kamata mu dinga mana cikin gida ba in za mu mabare.
Ni kaina abin yana damuna. Wallahi ba a san raina hakan ta kasance.
Idan ba a san ranka ba, ta yaya hakan ya kasance?
Ku kalli ƙwayar idanuna. Wallahi ba ni da niyyar cutar da Miji Ƙwaro. Sai dai na ja masa kunne ne. Kai ni fa har yanzu ban yarda da cewar ni na kashe Miji Ƙwaro da hannuna ba.
To abin da nake so mu sani a nan shine, bayan rabuwanmu da kai jiya da daddare, me ya faru?
Saboda na wuce takaicin abin da Miji Ƙwaro ya mun, shi ya sa na je na sha komai da komai. Babu abin da ban sha ba saboda ƙunci da takaici da ya samu yake damu.
Ai ka ji ai. Menene ma ba za ka aikata ba?
A duk lokacin da aka taɓa Ramatu, baƙin ciki ya ziyarci zuciyana. To ba zan iya dakatar da kaina daga shaye-shaye ba. Dole ne sai na sha komai da komai don na ɗauki mataki akan wanda ya taɓa min Ramatu.
Ka san abin da yake faruwa kuwa?
A'a, sai ka faɗa.
An kashe Miji Ƙwaro, abokin Sha'ibu.
Na samu labari. Dan ta nan ma 'yan sandan suka bi suka wuce. To amma menene?
Jiya na wuce ta wajen da suke shaye-shayen su. Na ga da Miji Ƙwaro da Sha'ibu suna ta faɗa, ana ta faɗa, ana ta faɗa. Amma abin da na fuskanta, duk faɗan ana yi ne akan wannan yarinyar Ramatu da nake so.
Yanzu dai Malam Aminu, kana nufin Shu'aibu shine ya kashe Muji akan ya ce yana son Ramatu ne?
To ni ba tabbaci ba ne da ni, amma dai ko ma menene, dan Allah, dan Annabi, dan Allah ka fita harkar yarinyar nan.
To bari ka ji in gaya ma, abin da ya dace yanzu mu yi shine mu je mu sanar da hukuma kawai.
'Yan sanda?
Eh.
Ka rufa min asiri. Ka rufa min asiri. Ka san halin ƙasar nan. Yanzu idan aka gaya min 'yan sanda, an kama shi kwana 2 ne zai fito. Yana fitowa kuma ka ga duk abin da ya biyo baya kaina zai dawo saboda ni na zo na faɗa.
Ka rufa min asiri.
Maganar ka haka take, amma fa ni bari ka ji abin da nake so in gaya maka. Kar ka ga ka gaya min wannan ka ce wai ni gwiwata za ta yi sanyi akan Ramatu. Ni fa akan Ramatu sai dai duk abin da za a yi a yi. Ba ruwana da wani wai Sha'ibu ya kashe wani akan ta. Yanzu ma ni na fara santa. Yawwa. Ba ruwana da wani.
Haba Ramatu, haba ƙawata. Allah, yanzu in ni ban neme ki ba, ke ba za ki neme ni ba?
Allah sarki. Yanzu ina za ki je haka?
Ke jama'a, ina son yin magana da ke.
Ah, lallai abin naku babba ne, bari in ba ku.
Ke ba wani abu ba ne, fa san ki nake. Kin gane?
A'a, malam an ce ba a son ka. Dole ne soyayya?
Haba Ramatu, kika san me ya zo miki da shi, ki sa ki saurare shi mana. Ba ki wulaƙanta dan adam. Wallahi. Yi haƙuri yana.
Ba komai, ke ma kanki. Ita yar ƙauye.
Hey! Malam, me ya haɗa ka da wancan 'yan matan guda biyu?
Cewa ina son ta ce. Amma da yake ita baƙauya ce ita.
Kai, dakata! Ɗan wata wace ba ƙauya? Ita ce ba ƙauya ko kai ne ba ƙauye? Ƙauye. Kai ne ba ƙauye. To bari in faɗa ma daga yau. Ka buɗe kunnen ka da kyau ka saurare ni. Kada ka sake kula ta. Idan kuma ka sake yunƙurin kula ta, sai na fille maka wuya. Ka kiyaye. Ware.
So ne sauri in je in dawo akan maganar yaran.
Gaskiya kaga malam, ya kamata a ce yaran nan sun fara zuwa makarantar boko bayan Islamiyya.
Sako da sako. Yawa kai Shaibu zo. Zo za ma ina so nake. Ka cire abin nan zo za a ke ka zo. To Shaibu. Ka zo ka je wajen Malam Adamu. Ka faɗa mar cewa zai samu zuwa ɗaurin auren nan ko dan ni na shirya ina jiransa.
Ke Ramatu, je ki ɗauko abinci ki ci ko?
Ma ni sai yaya Shu'aibu ya dawo zan ci.
Ke ma da gangan kika yi. Ai na faɗa miki yaran nan ba za su iya rabuwa da juna ba a ce ba ɗaya wani ya ci abinci. Ke ba wasa kike yi. Sai dai mu ce kawai Allah ya ƙara danƙon zumunci su tashi su girma a haka.
Sa har girma.
Yawa.
Wa ga shi na ƙofar gida ya shiga.
Yau ya zo? To bari ma in je. To kai kin ga bari in je kawai sai na dawo.
To shikenan, sai ka dawo.
Haba, da girman ka ka samu ɗan yaro ƙarami wannan kana dukan shi, me maka?
Ƙanwata ya sa malam ya daka. Kawai ta shanye min ruwa ne a makaranta kuma na gaya wa malam shine ya dake ta.
To ka ji ai. Ai in zaka rama malam din zaka je ka daka. Ya zaka zo ka same shi kai ta dukan shi? Yanzu ba na son wannan. Ba kyau cin zali. Ka ji ko? Kai gashi. Je ka sayi ruwan nan. Gashi kai kuma.
Ni ba zan karɓa ba, ka bani da ƙanwata.
Ina kanwar taka take?
Tana gida.
To
Ka ɗau 5 ka ba ta 5.
Sauran kai kuma ka ƙara ganin ƙanwata don ta ma abu ka ƙara gaya wa malam.
Kai, na ce ba na son wani husuma a nan. Yara manyan gobe. Ka ji ɗan yaron nan har ya san wai ya kare mutuncin kanwarsa. Amma fa ya burge ni, kare mutuncin ɗan uwa yana da kyau.
Shaibu! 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 Ah, ɗan gidan baba. Hula na gani a bakin kasuwa mai kyau na so maka. Ka ganta? Yawwa, wannan hula ta maka kyau. Kaman ba America. Eh?
Wani ma ba zan sa wannan kasuwar.
Shaibu, so nawa zan faɗa maka cewa kayan mata daban, kayan maza daban? Ina ake haka? Mace za ta sa kayan namiji.
To ban da abinka, to ni dai ina da sabon ɗan kwali, bari na ɗauko maramatin nan shikenan sai a raba wannan.
Shi kenan kin raba faɗa. Eh, shi kenan. In an ka ba ta shi kenan za ka sa ko? Shi kenan za a ba ta. Ɗakin ka ne bata? To kaga irin abin da nake faɗa maka Sha'ibu. Irin wannan shaye-shaye na banza da wofi da kake bin abokanan banza, dubi halin da suka jefa ka a ciki. In mu ne yau, ai gobe ba mu ba ne ko? Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shirya. Ga ɗakin naka nan. Ga ɗakin. Shaibu! Shaibu!
Haba yaya, me yasa ba za ka share min hawaye na ba? Kullum idanuna ƙwalla suke yi. Ga iyayenmu kullum cikin kuka suke. Ya kamata ka sa su farin ciki.
Kar ki damu ƙanwata, lokaci zan daina.
Wani lokaci yaya? Wani lokaci ne za ka canza? Ko yaushe ka ce lokaci lokaci, sai wani lokaci za ka canza? Da da muke rayuwarmu ba ta fi daɗi ba? Kalli wannan gurin yadda yake. Kai kana jin daɗin rayuwa a nan gurin?
Haka ne ƙanwata. Ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki kuma kin san ba na son ɓacin ranki. Ne miki alƙawari zan dawo gida insha Allah.
Amma da gaske kake yi za ka dawo?
Da gaske nake.
Da gaske? Alƙawari.
Ba damuwa, kin san ba na son ɓacin ranki, zan dawo.
To shikenan yaya, ina jiran ka sai ka zo ko?
Kar ki damu, na ɗauka. Zan yi ƙoƙari in dawo insha Allah.
Shikenan yaya, sai ka zo, ina jiran ka.
Ka fita ka bar gidana. Tun jiya da ban ganka ba dama na san akwai wani abin da ake shirya. Albasa ba ta yi halin ruwa ba. Da ido na na ga abin da ka yi. Ka shiga shaye-shaye. Daga shaye-shaye ka koma daba. Daga daba sai mai sai kisan kai. To ba a gidan nan ba.
Haba malam. Wani irin mataki ne wannan ka ɗauka? Wannan ba shi ba ne mafita. Addu'a ya kamata mu ma yaron nan.
Oh, dama ke ke ɗaure man gindi na duk abin da yake a cikin gidan nan. To in ci Ba minti ɗaya ba zai ƙara a gidan nan ba, zai bar gidan nan.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Yawa.
Umma, me kuma ke faruwa?
Ba magana ki ba ne wannan. Ki mun shiru. Kar ki shiga hurumin da ba naki ba ne. Don haka me kake jira? Fita. Fita mana! Fita gaba. Shashashan banza, shashashan wofi. Kan ƙara ganin ka katako gidan nan kuma ko a hanya ganin ka ce ni mahaifinka ne. Duk ba da laifin ki ba. Kina cewa hannu ba zai riɓe ba ke yin abu. Bai kama ciwo ba ne, na daƙile shi. Harkar nan shaye-shaye kawai.
Amma ina fitowa da safe kawai sai na tsinci gawarsa an yanka min shi.
Haka ne. Baba, ka kwantar da hankalinka. Haƙƙin hukuma ne ta gano wanda ya wannan aika-aika. Kuma na tabbatar maka mu 'yan sanda za mu yi duk abin da ya kamata mu yi mu ga cewa mun gano wanda ya yi wannan aika-aika. Kuma mun gurfanar da shi, an yanke mishi hukuncin da ya kamata da shi.
Na gode yallaɓai. Wanda ya min wannan aika-aika, Allah Ubangiji ya tona masa asiri. Allah Ubangiji ya tona masa asiri.
Ah, ina ganin dole a bincikenmu sai mun koma baya. Saboda idan ka kalli yanayin wannan kisan da wancan, wato kamar abubuwa biyu ne suka yi karo da juna. Duk da cewa saran da aka yi sun bambanta da wancan na baya. Amma dai in ka kalli yanayin tsarin yadda aka yi abin, wato kamar mutum ɗaya ne yake aikata abin. To ya zama dole mu sake zage damtse, mu sake faɗaɗa bincikenmu, mu tabbatar da cewa mun gano wanda yake wannan abin kuma mun gurfanar da shi.
Haka ne sa. Ni ma na yi tunani haka sa.
Na ji daɗi da wannan tunani da kai. Baba, ka kwantar da hankalinka.
Na gode, na gode. To, yallaɓai, in shiga da gawar ciki ko?
A'a, har yanzu wannan gawa tamu ce ba taka bace. Daga nan za mu ɗauke ta, za a kai ta asibiti, za a gurfanar da bincike a kanta. Mu gane musabbabin da duk wani abin da ya faru.
To Allah ba da nasara.
Idan mun gama bincikenmu kuma sai mu kira ku zo ku ɗauki gawa ku mata sutura.
Allah ba da nasara.
Inspector Sani, ban san me kake so ka ce min ba. One, babu wani concrete evidence da ka gabatar da shi a ofis ɗina. Yanzu gashi an sake yin wani kisa, har yanzu baka ce da ni komai ba. Me kake so ka gaya min yanzu?
Ranka daɗe, kes na farko da ka bani, ina kan ƙoƙari a kai. Kwatsam sai kuma gashi an sake committing the same crime irin wannan. Amma ranka daɗe, abin da na fahimta shine wanda yake aikata laifin mutum ɗaya ne saboda kisan sun daidai da juna. Amma na tabbatar maka ranka daɗe, insha Allah nan ba da daɗewa ba zan kamo wanda yake aikata wannan laifin kuma gurfanar da shi a gabanka.
That's very good. Inspector, ina son ka tabbatar da aikinka daidai yadda na san ka. Sannan kuma ina son ka tabbatar min da wani evidence a gabana. Ku yi ƙoƙari ku tabbatar kun kama wani suspect da ni ma zan yi alfahari shi tun kafin 'yan jarida media su confronting ɗina. Ina fatan ka fahimce ni.
Okay sir, na gode da wannan damar da.
Gani fa gadin nan gaskiya ya ishe. Ina ka fito gadi, ina za ka je gadi? Ni a gadi rayuwata za ta ƙare.
To banda abunka Malam Sa'id, idan baka yi gadi ba me za ka yi? Ai mutum sai ya samu wata sana'ar yake barin wacce take hannunsa. Baka da jari bare ka shiga kasuwa ka je inda ake yin sana'o'in nan kai. To kaga gadi dole za ka yi haƙuri da shi har zuwa Allah ya kawo wani abu. Ni a tunanina ina ganin wannan shine abin da ya kamata. Yawwa, amma ba damuwa, akwai wani malami da akwai wani mutum da nake yi mishi addu'a, insha Allah in ya zo zan koka mishi halin da ake ciki, dan babban mutum ne, Alhaji ne sosai, kuma in Allah ya yarda zai taimaka.
Allah ka taimaka.
Kai dai kawai ka ci gaba da addu'a insha Allah.
Saboda ni ba zan tsaya rayuwata ta ƙare kullum a gadi ba gaskiya.
An samu matsawa yadda za a yi sai in gaya maka samu abin yi.
Maganar ka haka take, amma gadin nan dai gaskiya.
Eh, ai haƙuri dai, ai ta addu'a kawai. Ai ta addu'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe.
Lafiya.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Sannu sannu.
To sai ni zan je. Malam na jira na, akwai ɗalibai zan koya musu.
Ranka ya daɗe, lafiya dai?
Ah, ba komai, bismillah, ba komai. An yi sallah ne?
Eh, tun ba liman din ma yanzu kaga ya tafi tun da za a kai, ranka ya daɗe.
Okay. Ya aka yi ne? Eh, ƙwarai ƙwarai. Ni ne akan case ɗin ai. Kai, wannan case yana ɗaya daga cikin case ɗin da ya bani zafin kai in gaya maka. Wato kisa yanzu halin da ake ciki fa an yi kisa biyu fa. Kuma duk wannan kisan biyun da aka yi, duk irin kisan iri ɗaya ne, iri ɗaya ne. To, ya za haka za a ci gaba yi. Amma dai in Allah yarda dai akwai progress a case ɗin. Eh, insha Allah. To ya wajen naku? To shikenan, Allah ya ba da sa'a. Na gode. Inspector Jamil ne.
Shi ya kira?
Ranka ya daɗe, na ji kana maganar kisan kai. Kar dai wayannan abubuwan da suke faruwa a cikin garin nan namu kake magana.
Kwarai. Ka san wani abu?
Wane ni ranka ni da nake gadi kuma gadi nake a cikin garejin nan, ina zan san wanda yake wannan kisa, ranka ya daɗe?
Ina ce ko ka sani ne.
Mu kanmu abin nan ya ishe mu, ranka ya daɗe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Muna iya bakin ƙoƙarinmu. Sai dai kuma ya kamata a matsayinku na malamai kuma ku dage da taimaka mana da addu'a wurin muga ƙarshen wannan al'amarin.
Ranka ya daɗe, ni fa ba malami ba ne, kamar yadda na gaya maka gadi nake, ga malamin dai can ya tafi.
Eh to duk da haka ko dai kai ba malami ba ne dai yana da kyau dai jama'a su riƙa mana addu'a. Mu ma muna namu, kuna mana addu'a, sai ga Allah ya kawo ƙarshen abin da gaggawa. Ko ba haka ba?
To Allah ya kawo. Ranka ya daɗe, ya kamata ku dage damtse ku ga kun kama wanda yake wannan kisan, saboda ni fa a nan nake kwana. Ni ma zai iya biyo dare ya hallaka ni. Kamata dai a taimaka a ga an kama duk wanda yake.
A insha Allah. Ina so ku kwantar da hankalinku. Mu 'yan sanda a tsaye muke kuma za mu ci gaba da tsayuwa tsayin daka mu ga cewa mun kawo ƙarshen wannan al'amarin. Kowa yake wannan abin, kowa shi, insha Allah ƙaryar shi ta kusa ƙarewa. Kwanan nan za mu kama.
Ji fa yadda kika yi kyau wani bulbul.
Ramatu kenan, har kin bani mamaki. Kin ganki inda kika yi kyau kuwa, ke dai kawai zolaya kike mun.
Ƙawata kenan. To ya ake ciki?
Lafiya ƙalau. To yanzu za mu je gidan ƙawar tamu ne ko yaya?
Ok, gidan su Rufaida? Oh, ni dai na gaji amma dai to mu je shaf shaf mu je mu dawo.
Mu je dai, kin san kin mata alƙawari, don Allah mu je. Wallahi za ta yi fushi da ke gaskiya ne.
To shikenan na ji, tsare mana abin hawa mu.
Ko ke fa?
Ku da 'yan mata.
Yawa sannu, lafiya?
Na za ku je na haka ne, mu je mana ajiye ku.
Lafiya haka kawai daga ganin mu sai ka hau cewa ina za mu, to ba mu san inda za mu ba. Ko ke za ki bi shi ne ƙawata?
Ni ba inda zan je.
Haba 'yan mata, saboda ke fa na tsaya fa, na ganki ne ina son ki.
Ni?
Kana son ta?
Sai kuwa.
Taɓijan to kin ji fa ƙawata, sai mu shiga ku ƙarasa daga mota. Mu shiga mana haba.
Ni baya zan zauna.
Kai daɗe, lafiya?
A lafiya, kwantar da hankalinka. Kamar yadda na ce kwanakin baya ka taimaken da addu'a. To yanzu ba addu'an nake nema ba, ina buƙatar haɗin kanka ne.
Ranka ya daɗe, ni da nake gadi, wani haɗin kai zan baka ranka ya daɗe?
In ban ce ba. Kawai dai ina so ɗan yi maka wasu 'yan tambayoyi ne dangane da irin kashe-kashen rayuka da ake a daidai wannan lokaci na al'umma.
To kashe-kashe ranka ya daɗe, me ya haɗa mai gadi kuma da kashe-kashe? Me zan sani akan wannan kashe-kashe da ake ranka ya daɗe?
Haka ne. To menene dangantakarka da Ramatu?
Ni wallahi ba wani abu da yake tsakanina da ita ranka ya daɗe. Ni ba wani abu da yake tsakanina da ita.
Ka san yayanta Shu'aibu?
Eh to, na san shi dai ban san shi ba zan ce. Dan kawai ni gani nake yana wucewa, amma ni ba wani mu'amala muke da shi ba ranka ya daɗe.
Ka tabbata?
Sosai ma kuwa.
Shikenan. Na gode da wannan haɗin kai da ka bani. Kuma ina fata idan na sake dawo wani lokaci domin yi maka 'yan tambayoyin da zaka bani wannan haɗin kai.
Insha Allah. Amma dai ba wani laifi ne ba ko ranka ya daɗe.
Ba za ka yi ƙoƙarin komawa gida ka baiwa baba haƙuri domin ka dawo ba?
Ki bari kawai ƙanwata. Ai na yi yunƙurin hakan dan na je na samu baba a hanya ma na roƙe shi ko saurara na ya zan yi.
To amma ya kamata ka koma ka gwada.
Kar ki damu, insha Allahu zan yi ƙoƙari in ga na sake gwadawa.
To kuma yaya, ka san wani abu da ke shirin faruwa da ni?
Sai kin faɗa, me yake faruwa?
Baba ne ya ce wai yana so ya yi min aure, wai dole sai na fito da miji da zai min aure, ni kuma ba zan taɓa yarda a yi min aure ba tare da kana nan ba. Kai inda ma so samu ne ma a ce a haɗa aurena da naka duk rana ɗaya a yi.
Aure? Aure kuma? Kar ki damu. Insha Allahu zan yi ƙoƙari in ga na miki shamaki da duk wanda ya raɓe ki a matsayin masoyi.
Yauwa yaya, da na ji daɗi kuwa. Kuma ina so ka yi min wani abu. Ina so don Allah ka raba ni da duk wani saurayi da zai zo gurina saboda mu samu burin mu ya cika. Don ku samu ku shirya da baba, a samu har in samu mijin da za mu yi aure, kai ma ka samu matar da za ka aura a yi auren mu rana ɗaya, kaga za mu ji daɗi ga baki ɗayan mu ko?
Kar ki damu ƙanwata. Ai na riga ne miki alƙawari tuni ma zan yi yunƙuri duk wanda ya raɓe ki a matsayin saurayi ko da aboki ma ba zan lamunta ba. Kin ga a hankali ma wannan kayan daba ai duk zan watsar gaba ɗaya saboda ina son farin cikin ki, ba na son ɓacin ranki ko kaɗan. Ba zan taɓa lamunta ba.
To shikenan yaya, yanzu bari in je in kawo maka abinci.
To shikenan.
Eh, ya ne?
Akwai matsala fa.
Me ya faru?
Akwai matsala.
Yanzu motan 'yan sanda ya faka a bayan nan layin.
'Yan sanda?
Ya tunkaro nan gadan-gadan. Kuma bisa ga alamu babban cikin ya sauka ya tunkaro nan gadan-gadan. Cikin nan yake so ya shigo.
To yanzu me abin yi?
Abin yi a nan shine kawai ka ware.
Gaskiya ya faɗa maka, ya ne ya faɗa maka kawai.
Muna neman Shaibu.
Yallaɓai, mu ma ba mu gan shi ba, domin mu kanmu ma tsimayen shi muke yi.
Kun tabbata?
Mu rabonmu da Shaibu ma tun jiya da daddare ba mu gan shi ba.
Sergeant, search that area.
Ka faɗa ko nawa kake so zan baka, ko me kake so zan maka. Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri. Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri. Ko nawa kake so zan baka?
Arrest. Give me this.
Inspector, sir, yanzu kana so ka ce min 'yan sanda suna aikinsu daidai da ya kamata? Kana so ka gaya min cewa aikin police kuna gudanar da shi daidai da ya kamata? To ina mai tabbatar maka cewa kun kusa cire yardar da mutane suka yi mana, kun cire shi a cikin zuciyarsu. Ta yaya al'umma za su yarda cewa police za su kare su? Ta yaya al'umma za su yarda cewa police suna aikinsu yadda ya kamata? To ku zage dantse. Ku zage dantse ku yi aikin da ya dace. An yi kisa shekaran jiya, an yi jiya, an yi yau. Me kuke so mu gaya wa al'umma?
Sorry, sir. Bincike na yana dab da in kama mai laifin nan da hannuna. Abin da nake buƙata a gare ka, ranka daɗe, shi ne ka sake min haƙuri. Ka bani lokaci, nan ba da daɗewa ba, na tabbatar maka insha Allah zan kamo shi.
Ina dab da in sa uniform in fara bincike da kaina matuƙar ka kasa.
Ranka daɗe, ba za a kai ga haka ba. Insha Allah. Sa. Hadiza. Daga ina kike haka?
Daga gidan ƙawata Ramatu nake, kuma ban same ta ba.
Sunana Inspector Sami. Mun je gidanku mun neme ki ba mu same ki ba, shine muka tsaya a nan ko za ki zo wuce. To gashi kin zo mun same ki. In ba za ki damu ba, za mu so mu ɗan yi miki 'yan tambayoyi.
Ni kuwa?
Kwarai da gaske.
Ina jin karan kai daɗe.
Hadiza, me yasa a cikin 'yan kwanakin nan kina yawan fita tare da ƙawarki? Mu'amalar ku ta yi ƙauri, ta yi ƙarfi.
Eh, gaskiya muna fita tare ne saboda ƙawata na Ramatu muna zuwa sada zumunci da ziyara.
Good. Kin san yayanta?
Gaskiya ban san yayanta ba.
Hadiza. Ki nutsu. Ki dogon tunani. Kan ki bani ansan wannan tambayar.
Eh, gaskiya na san yayanta saboda ƙawata Ramatu tana bani labarin shi.
Good. To menene alaƙar ku da ke da shi?
Gaskiya ba abin da taɓa shiga tsakanina da shi.
Okay. Ko kin san irin yawan kashe-kashe da ake a garin nan kuwa?
Tabbas muna da labari ne da ƙawata Ramatu bayan da kake tsammani ba.
Okay. To shikenan. Hadiza, mun gode da wannan dama da kika bamu. Za mu tafi yanzu. Ina fata idan bincike ya sake dawowa gare ki da mu miki wasu 'yan tambayoyi, za ki ba mu haɗin kan da kika ba mu yanzu.
Insha Allah zan baka haɗin kai, yallaɓai.
Shikenan. Me ka fahimta?
Ai na ga irin tambayoyi da ka jera masa.
A tun wasa ne.
Ba wasa ba ne sai.
In Allah da za mu gano gaskiyar al'amari.
Ina ga dole sai na canja waya da layi. Kamar shi yasa nake faɗa maka.
Abokina.
Yallaɓai. Lafiya lau, yallaɓai.
Ashe da ma ka sani.
Kwarai da gaske na san ka. Tun lokacin da ka zo ɗaukar gawan Miji Ƙwaro.
Me kuka sani dangane da mutuwar shi?
Me kake nufi ne, yallaɓai?
Ko ku gane abin da nake nufi ko kar ku gane abin da nake nufi? Abin da nake so ku mun bayani shine me kuka sani dangane da mutuwar shi?
Eh to, gaskiyar lamari, cikin dare mun yi hira lafiya lafiya, kowa ya je kwanta. Washe gari sai muka tashi cikin alhini da ɓacin rai, baƙin ciki na rashin sa.
Kun tabbata?
Kwarai da gaske.
To akwai kashe-kashe da aka yi a cikin garin nan. Shi ko me kuka sani dangane da wannan kashe-kashen da aka yi bayan wannan?
Gaskiya yallaɓai, ba mu san komai ba.
Ina so ku sani cewa iya wahalar da hukuma, iya wahalar da mutum zai shiga. Ku gaya abokinku ko kuma ku gaya min inda abokinku yake. In kuma ba za ku faɗa min ba, to ku gaya ma abokinku cewa duk inda yake ya kawo kanshi ga hukuma. In ba haka ba kuma za mu kama shi kuma ba zai ji daɗi ba.
Abokina, zama a nan ba namu ba ne.
Akala.
Sunana Inspector Saminu. Idan ba za ki damu ba, zan son ɗan yi miki wasu 'yan tambayoyi.
Me nai?
Inda na san me kika aikata da ba zan miki wannan tambaya ba. Ina so ne ki yi mini bayani a cikin 'yan kwanakin nan. Shin kina da labarin abin da ya faru da samarin da kika ɗan yi a cikin 'yan kwanakin nan?
Labarin samarina? A gaskiya ba ni da labarinsu.
To, ina so in tabbatar miki da cewa dukkansu sun mutu.
Mutuwa? Wa ya kashe su?
Inda na san wanda ya kashe su da ban zo wurin ki hana miki wannan tambayoyi ba. Amma ina so ki min bayani. Ko kin san wani?
Kwarai ko Inspector, ni na san su, duk samarina ne. Amma kashe su aka yi. Don Allah wa ke aikata wannan abun?
Zai iya yiwuwa mace ce ko namiji. Amma ina so ki nutsu, ki yi amfani da tunaninki. Mu ma mu haɗa da namu tunanin domin mu taimake ki. Mu gane matsalan nan kuma ta ina ta taso kuma ya za mu warware ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gaskiya wannan mutumin ba shi da imani.
Za ki iya sani ko kuma ki kasa sani. Amma dai a tunanina ba ki taɓa ba da kwangilan kisa ko kuma makamancin haka ba?
Kwangilar kisa ko makamancin haka.
Zai iya yiwuwa zagon ƙasa ne. Amma idan kika ba mu haɗin kai, ko ma waye, ina mai tabbatar miki za mu gano shi kuma za mu kama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Yanzu tun da ke kin san yadda kike za ki gan shi, ki samu ki gan shi, ki turo min shi ya zo cikin gidan nan, ina son ganin shi. Ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda komai za a gama shi cikin ƙanƙanin lokaci. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki.
To amma Umma.
Ki yi haƙuri da ki yi haƙuri.
Gaskiya abokina, ni dai shawarar da zan baka, dan Allah dan Annabi ka fita harkar yarinyar nan. Dan Allah dan Annabi ka fita harkar yarinyar nan. Ka mai da hankali a wajen sana'arka. Hakan ina ganin zai fi zama maka kwanciyar hankali gaskiya.
Ko sabida me?
Eh to, saboda dai haka kawai shine daidai.
Ai ni taimako na shine in kasance tare da Ramatu. Amma duk mutumin da ba zai taimaka min in samu Ramatu ba, ba wata shawara da zai bani in yarda da ita.
Amma ni na samu labarin cewa an ce duk mutumin da ya nemi yarinyar nan, duk wanda ya raɓe ta, to wallahi ba makawa sai ya mutu.
A to an gaya maka da ina tsoron mutuwa zan raɓi Ramatu ne? Ni ba bari ka ji, ina nan a daram akan batuna da Ramatu, ba gudu kuma ba ja da baya.
To shikenan. Dama ka san Hausawa sun ce wai ba faɗa da malam ba a waye gari lafiya.
Ni fa kaga duk mutumin da ya ce zai kashe ni, to ni zan fara kashe shi. Yawwa, saboda haka kawai ka ci gaba da min addu'a akan Ramatu, amma ni ba gudu ba ja da baya, ina nan daram sai na aure ta.
To shikenan. Ina maka fatan alkhairi.
Shikenan faƙat. Kawai taimakon da zaka min kenan.
Addu'a ina nan ina yin ta kullum, Allah ne da kullum. Duk sanda na yi salloli na kwalli biyar ɗin nan sai na saka addu'a. Allah ya baka yarinyar nan. Kai ko tashi muka yi a makaranta sai na sa ɗalibai sun yi addu'a, kuma niyyar addu'ar Allah ya cika maka wannan burin naka.
Ban taɓa tunanin za ka min gurguwar fahimta irin wannan ba. Yanzu me ne amfanin wannan rana?
A ƙanwata, kawai dai baki fahimce ni ba ne. Ki duba ki gani, shigowa gidan nan ya gagare ni. Da rayuwata a baya ko da yaushe na tuna sai in ga haske da nishaɗi da farin ciki. Amma yanzu kullum na duba rayuwana sai in ga baƙin ciki da ɓacin rai da takaici.
Ni ina so ka fahimce ni. Shin wannan amun ɗanyen aikin da ake aikatawa kai ne kake aikatawa ko kuma ba kai ba ne?
A umma, ki fahimce ni.
Ni fa tambayar ka nake, ka amsa min eh ko a'a.
Mai kawo ka gidan nan? Ba na faɗa ma ba na son ƙara ganin ka a gidan nan ba? Mutumin banza, mutumin wofi. Idan na ƙara ganin ka a gidan nan, duk abin da na maka kai ka saya. Fice ka ban mu gida. Ka ƙara ganin ka a gidan nan. Ke ne kika kira shi? To wallahi in na ƙara ganin sa a gidan nan zan matuƙa ɓata miki rai.
Abin da kake nema gashi nan.
Ina yake abin da nake nema ɗin?
Gani.
Ina yake?
Me yasa kake ta bina tun ɗazu?
A'a, kin ga, ni ba ke nake bi ba.
Na zauna da mutane kala-kala. Ni kake bi. Yadda kake ji zaka iya wani abu, ni ma kazalika zan iya wani abu. Na fahimci duk abin da kake nufi. Ta wuce duk abin da zan yi tunkaran shi nake yi, ba na tsoro.
To shikenan, tunda kin gano ni ki yi haƙuri na miki ƙarya. Wani taimako nake so daga gare ki. Kuma na san Allah yadda za ki iya mun shi.
Wani irin taimako?
Akan ƙawarki ce Ramatu.
Ramatu?
Ƙwarai kuwa.
Kaga sai kuskuren da aka yi a baya ya isa haka, ka fita a harkanta kawai.
Ni dai taimakon da zaki min, dan Allah ki taimaka min, wallahi santa nake.
Wai har sau nawa zan faɗa maka ne haka? So kake in fito fili in maka bayani?
Na san abu ne mai wuya, amma na san ke za ki iya fahimtar da ita ta gane.
Ka tsira da rayuwarka da mutuncinka ya fi ka tsira da soyayyar Ramatu.
Kin yi kuskure. Akan na tsira da rayuwata gwara na tsira da soyayyar Ramatu.
Har da rayuwar taka?
Ƙwarai kuwa.
Babu komai, tunda ka matsa sai ka mutu, to ka je ka mutu. Idan kana so ka tsira da rayuwarka, to ka fita daga harkar Ramatu.
Ni rayuwar Ramatu ta fi rayuwata muhimmanci a gurina.
Yanzu a ce kullum zuciyarka sai ƙara hawa take yi ba ta sauka, wani irin al'amari ne wannan? A rayuwa fa ko Allah muna mai laifi yana yafe mana, amma kai kullum a zuciyarka ba yafiya ba sassauci. Ka duba yanzu irin rayuwar da yarinyar nan take ciki. Duk wani ba wanda ya isa ya kusance ta, ko da maganan aure mutum ya zo mata sai ya mutu. Kuma duk kai ne sanadi.
Me yake nufi Saude? Duk kisa-kisan da ake ni ne sila? Kamar ta yaya?
Ba da ma a kusance ta, kowa ya zo gurinta ko da maganan aure ne sai an kashe shi.
Kina nufin Sha'ibu ne yake duk kisan da ake akan Ramatu?
Tabbas. Kuma daidaita wannan al'amari sai lallai ya dawo gida. Ka jawo shi jikinka, ka fahimce shi, ka san me damuwar shi, me yake tafiya a tattare da shi, an kuma haɗa da addu'a. Amma irin wannan baki da kake mai shine yake lalata rayuwar shi.
Sunana Salman.
Malam lafiya?
Lafiya ce ta kawo. Ni dai kawai ina son ki. Dama na san ni ina tafiya ne da sa'a ta.
To don Allah, ina fata kai ba ɗan unguwar nan ba ne.
To laifi ne dan ni ba ɗan unguwar nan ba, na ne mai yar unguwar nan.
Tabbas laifi ne babba kaso ne. Ka san mutum nawa ne suka rasa rayuwarsu a kaina?
Ai wannan abu ne mai sauƙi. Zan iya ba da rayuwata ma a kanki.
Tabbas masoya suna irin wannan ƙarya, amma kar ƙaryarka ta zama gaskiya.
Ba za ki taɓa tafiya da kanan ba sai kin ce kina so.
Bari na tafi. Shikenan, sai an jima.
Hello abokina. Wallahi na yi wani babban kamu ina gaya maka. Eh, tana ɗan nan bayan eh ba eh wa eh. To shikenan ta.
Lafiyar kenan. Ina so in tabbatar maka da cewa yau da daddaren nan za ka mutu.
Eh, yalla bai. Tallahi ƙarya nake dan kai, wallahi tallahi ba san da nake ba, ƙarya nake mata wallahi yalla bai. Wallahi barin ɗauki daidai da farce na in bata mabalanta na wallahi rayuwa ta ranka wallahi tallahi ƙarya nake rinka.
Wato duk wannan abin ƙarya kenan kake.
Wallahi ranka ne ƙarya ne wallahi.
Kenan yanzu baka son ta?
Wallahi har cikin zuciya ta ranka ne wallahi ba na son ta. Na rabu da ita saboda kawai yalla bai ku kama ni ku je ku kulle ni saboda ni mai yaudari ne. Ina da ƴan mata da yawa ranka daɗe.
Ba za a kama ka a kulle ka ba, amma ina so zan yi amfani da kai don mu kama wanda yake kisa.
Ranka daɗe, to ni yanzu da ake ƙoƙarin kashe ni kuma ni ne za ku yi ƙoƙarin kama ranka daɗe?
Eh, saboda kai ne wanda za a kashe gaba.
Eh, ranka daɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sergeant.
Yes sir.
Ke shi mota.
Okay sir.
Lafiya yalla bai, kai ne da daddaren nan lafiya kuwa?
In ma ya wuce wannan lokacin za ka iya gani na. Tun yaushe kake nan?
Tun bayan sallar isha nake nan gurin a kwanciyar labai. Lafiya, me ya faru?
Jallo.
Yes, sir.
Ina so ka mai da hankali. Kar ka kawo min shiririta a cikin wannan al'amarin. Ka sa ido sosai.
Sir, amma sauran mutane mu da suke zagaye da nan, ta yaya za su yi su saka sa?
Ina ruwanka da sauran jami'anmu da suke nan gurin? Kai dai ba na gaya maka umarni ka bi ba? Kai ka fiye shiririta fa. Amma wannan criminal ɗin fa yana da tsoro. Dan inda baya tsoron mu da ya zo nan. Amma ina ganin zan yi amfani da wannan dama ta yau in cire wata kokwanto da ke cikin zuciyata. Zan tafi in dawo. Wallahi idan kai wasa ka ɓata wannan lokaci, ka ɓata mana wannan operation ɗin, wallahi za ka yi wasu aiki. So take your time. Ni fa kaina ya kulle. Hello? Sergeant Lawan.
Hello, Oga. Akwai damuwa, sir. Wallahi wanda ka sa in sa ido akan shi, wani ya zo ya kashe shi, sir.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ya wannan abu ya faru haka?
Muna nan kusa da wajen da ka bar mu, sir.
Lafiya kuwa? Lalle kaina kan ya kulle. Sergeant.
Yes, sir.
Wai me kake gaya min ne?
Sir, wani unknown criminal ne fa ya zo ya attacking din mu a nan, sir.
To kai me kake yi lokacin da duk wani abin ya faru?
Sir, ni ma na tashi ne kawai na gan gawa a gaba na, ban san yadda aka yi ba, sir.
Shit! Oh my God. Kneel down.